أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri ne wanda ya ɗauki hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan shiri ɗin an shirya shi ne musamman domin ku masu kallo, domin gyaran ayyukan ibadan mu baki ɗaya. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda aka saba. Baƙonmu kamar kullum shine babban baƙonmu shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, salamun
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barkanmu dai malam.
To madalla.
Masha Allah.
Masu kallon mu, muna fatan za ku dakace mu, muna dawowa.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallon mu dai, kadda ya ku gajiya, kada ya ku gaji, muna dai ƙara taya mu murna da zawo wannan wata mai tarin albarka, wato wata na azumi, wanda manzo tsira sallallahu alaihi wa sallam inda yi mana bishara da kuma bayani akan fadalar shi wannan wata din. Saboda haka za mu koma wajen malam domin jin abin da muke ɗauke da shi insha Allah. To malam, barka ku da isuwa.
Barkanmu dai malam.
To akar makalla, sakamakon cewa masu kallo da yake mai ake cewa ana tafiya ne, ma'ana in ana tafiya mutum biyu kenan, kaga kowa akwai irin abin da yake ganin cewa ko in ya ga wani abu ya ishara da abin da ya fi so. To sakamakon cewa wannan tambaya ɗin masu kallo suna yawan kira suna tambaya cewa shin wai wani lokaci ne lokacin shan ruwa a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Na'am.
Yauwa, wannan dai shine insha Allah haka wata mana.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To Malam Abdullahi, sakamakon tun lokacin da muka fara wannan shiri na musamman akan watan azumi, ya zamanto akai-akai akan yi tambaya cewa magana shan ruwa, cewa wasu suna shan ruwa amma ga hasken rana ana gani, ana ganin cewa rana ma tana nan, ga rana kuru-kuru ana kallo, amma wasu suna shan ruwa.
Na'am, akan
To ita wannan mas'ala ɗin Kamar yadda muka sha bayani.
Ya karamakallah.
Na farko, a yanzu nan ni ba ina son in ce waɗanda suke a mazahabarsu wannan lokacin da suke shan ruwa suna ganin rana ƙuru-ƙuru, duhu bai yi ba suke shan ruwa.
To. Ya karamakallah.
Ni ba ina son in ce su daina ba.
Eh, ana ganin jajaja.
Yauwa, suna ganin ga rana tana nan, ga kuma ainihin rana dai bata kau, rana bata ɓace an daina ganin ta ba.
Na'am malam.
Haka ne ko? Suna ganin jajajajen nan yana nan.
Kamar yadda masu kallo suke aiko tambaya.
Yauwa, kamar yadda masu kallo suke ta yin tambayar.
Na'am, akramakallah.
Ni manufata a nan ba ina son in ce su daina ba.
To, akramakallah.
Kamar yadda muka faɗa, mu mun imani da ta'addudiyya.
Na'am. Na'am malam.
Wato mun imani da cewa ka yadda kai kana da taka mazhaba, wancan ma yana da tasa mazhaba. Kai kana da taka fahimta, wancan ma yana da tasa fahimta.
Na'am. Allahu akbar.
Duk a haɗu kai ka yi naka, ni in yi nawa.
Na'am.
Mai ba da sakamako shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Shine Allah. Allahu akbar. Na'am.
Amma ina so na ce yanzu makarantar Ahlul Baiti ga yadda take shan ruwa.
Akramakallah. To.
Amma meye tushen wannan abin da ta tafi a kansa?
Dalilai. Na'am.
Ina son in ce tushensa daga Alƙur'ani yake da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ba wai kawai a littattafai na makarantar Ahlul Baiti ba, a'a, hatta littattafai na 'yan uwanmu na makarantar Ahlus Sunna su ma sun kawo wannan.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am malam.
Wato ina son in ce abin da Shi'a suka tafi a kansa, Shi'a Imamiyya, abu ne da yake da asasi, shine a Ƙur'ani, shine a sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kuma kai hatta wasu khalifofi waɗanda al'umma musamman mabiya makaranta ta Ahlus Sunna suka yi imani da cewa khalifofi ne, su ma sun tafi akan wannan ra'ayi wanda shine makarantar Ahlul Baiti take a kansa.
Na'am. Na'am.
Duk da cewa za ka ji magana nan da can wani ya ce ma, a ai yan Shi'a daban suna shan ruwansu, wai ba za su sha ruwa sanda ake shan ruwa ba, komai nasu daban.
To. Na'am. Gafarta malam.
Ce a'a, ba komai nasu daban ba ne.
Na'am.
Amsa shine komai nasu suna yin sa ne, suna ƙoƙarin su yi shi a bisa doron koyarwa ta Alƙur'ani da kuma sunna ta fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ya sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Abu na farko shine tushen wannan magana, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya gaya mana, thumma atimmu siyama ila laili, shine asalin magana.
Na'am malam. To. To. Na'am malam.
Ko kafinsa kuma ya ce mana wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr.
Hatta yatabayyana lahum al-khayt al-abyad
Sai ya ce mai thumma atimmu siyama ila al-layl.
na'am. Thumma. To, ba ma irin magariba ba kenan.
Yawwa, Allah yake cewa ku ci ku sha, saboda doguwan tarihi ne ta magana ɗin.
Na'am. To. Na'am malam.
Da canya suke suna ganin cewa kafin a saukar da wannan ayar, idan mutum yana azumi, in bayan an sha ruwa idan ya kwanta bacci, to in ya tashi bai halatta ya ci abu ba, bai halatta ya kusanci iyalinsa ba.
Na'am.
Wasu suka kasa daurewa sai su farka din, sai su kusanci iyalin, sai su kaza. Sai ne Allah ya ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum ko wa afa ankum fal'ana bashiruhun.
Akramakallah. Kuntum takhtanuna ya Allah. Na'am. Na'am. Bashiruwan.
Aka ce to yanzu an dai gane mutane sai su fake, duk da cewa yauwa, duk da cewa bai daidai ba, abin da suke ba daidai ba ne.
To. Suna tsallaka katanga kenan. Na'am malam. To.
Aka ce to yanzu dai an yafe musu, yanzu Allah ya halatta.
Akramakallah.
Yanzu Allah ya halatta tun farkon dare har zuwa ƙarshen dare, ya halatta ga mutum ya ci ya sha.
Na'am.
Sannan uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Allah ya ce to an halatta muku a dare na azumi din, an halatta muku ku kusanci iyalinku.
Na'am. Akramakallah.
Ka gani, wato abin da suke zaton an hana, da na farko mutum ya ci ya sha tsawon dare din, ko in yayi bacci ya farka bai halatta ya ci ba, da kuma abin da na cewa bai halatta su kusanci iyalinsu ba, nan Allah ya bayyana musu yanzu ga iyaka lokacin azumi, ga lokacin da Allah ya sa iyaka yadda za ka ya wajaba ka tsai da ci da sha, ga kuma inda ya wajaba ka ajiye azumi.
Na'am. Allah. To, haddi ne. Na'am. Akramakallah.
Domin ai sunna da Shi'a an yi ijma'i akan cewa bai halatta ba a yi saumul wisali, wato mutum ya haɗe azumi ya zarce da shi Ko ya zarce har da dare.
Na'am malam. Eh, har To.
Ya azumi ya zarce daren ma ya ce azumi yake, sai gobe ma a zarce da azumin.
Ya Allah.
Ce wannan ba azumi ba ne, Allah ya hana shi.
Na'am.
In mutum ya yi ba shi da komai sai yunwa.
Akramakallah.
To a taƙaice Malam Abdullahi, wannan aya sai ta gaya mana cewa to yanzu an halatta mana a ci, an halatta muku ku ci ku sha har sai alfijir as-sadiq ya bayyana.
To. Na'am malam.
Alfijir na gaskiya, wannan sananne ne tsakanin sunna da shi'a cewa wannan alfijir na gaskiya, alfijir sadiqu, shine wanda yake lokaci na sallar asuba, shine ketowa alfijir ɗin da za a ajiye azumi.
Akrama.
Aka ce to mutum ya halatta ya ci ya sha har daidai wannan lokacin da alfijir zai keto na gaskiya.
Na'am malam.
Idan alfijir na biyu wanda ake ce masa na gaskiya ya keto, to nan kuma ya wajaba a kame.
Akram.
Thumma atimmu siyama ila layli, sannan sai a cika sa azumi, a cika azumi Allah ya ce izuwa har izuwa dare.
Na'am. Allah. Na'am.
A nan wata mas'ala ce a nan malam fiqhiyya, wato aka ce azumi ɗin da kake gani daga lokacin da aka ce alfijir ya keto, tafi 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 har izuwa lokacin da dare zai shiga, duk sakan ɗin da ka ɗauka to wajibi ne kai azumi a cikinsa.
Allah. Gafarta malam. Na'am. Kai. Na'am.
Duk mintin da ka ɗauka wajibi ne kai azumi a cikinsa.
Akramakallah.
Duk awan da ka ɗauka wajibi ne kai azumi a cikinsa. A tsawon wannan lokacin kowane sakan da minti da awa bai halatta ga mutum ya karya azuminsa ya ci wani abun ko ya aikata wani abun da bai halatta ga mai azumi ya aikata ba, har sai lokacin da ta tabbata dare ya shiga.
Akrama. Na'am akramakallah. Ya shiga. Na'am.
To magana shine da aka ce thumma atimmu siyama ila laili, aka ce ila ɗin nan gaya ce, tana nufin idan kuka zo idan dare ya yi to yanzu iyakar azumi kenan, bai halatta kuma a cikin dare a yi azumi ba.
Lallai. Na'am akram. To. Ya dakata. Eh. Na'am aka an haddade lokaci.
An haddade ga iya lokacin da za a yi azumi.
Na'am. Da shigar dare. Na'am akramakallah.
To wajen tahdidin cewa kowa ya tafi akan cewa alghaya laysat dakhila fil mughayya,
Akramakallah.
ko wannan azumi da aka iyakance shi aka ce zuwa dare zai ƙare, to iyaka ɗin nan dare baya cikin lokacin da za a yi azumi. To amma ilal laili ɗin nan yaushe ne dare ya fara ta yadda za a ajiye azumi?
Akramakallah. To bakin misdaƙi ɗin shiga shi dare ɗin.
Yauwa, a bisa mustawa na Alƙur'ani, Alƙur'ani ya ce mu cika azumin mu. Me mu cika azumi? Kamar yadda na ba da bayani, kowane sakan da minti da awa da ka ɗauka wajibi ne kai azumi a cikinsa na wannan wuni ɗin.
Akramakallah. Na'am.
Ko don haka ba zai yiwu kayi azumin wani yanki na wuni ba, wasu awanni na wuni, wasu awanni kuma ka ƙi, sai ka cika azumin nan ya zama ƙarshen lokacin da ya wajaba kai azumi shine ina?
Akramakallah. To. Na'am. Allahu
Shine dare.
Na'am.
To yanzu yaushe ne daren nan zai fara? Yi wani lokaci ne ya waje ba ajiye azumi? Tunda misali kamar a ce yanzu ga wuni ga dare, ana son azumin ka ya zo sai ya haɗu da dare zai fara, ya makale ko wuni ya fita, dare zai fita akan wannan boda ɗin, iyakar dare da iyakar dare da wuni.
Akramakallah ƙwarai. Ya dangane. Na'am. Akramakallah ƙwarai.
To sannan iyakar dare yana wuni yana ƙarewa, to kai kuma wannan dare zai shiga sai ka haɗe, sai ya zama na farkon dare ka haɗe amma ba azumi kai a cikin dare ba.
Na'am. Na'am.
To wannan kuwa a cikin mustawa ta ƙur'ani ka ga mun jiyan da Allah ya ce ko ya mustawa hadisi, za mu ga malamai na shi'a tun daga mutaqaddimin, tun daga kansu a Sheikh Tusi har izuwa yanzu mashuhuri
Na'am akram. Ina buƙatar bahasi. Akramakallah. Ƙwarai. To. To. Akramakallah. Na'am malam.
na makarantar Ahlul Bait shine cewa ana ajiye azumi ne idan abu guda biyu ya bayyana, ya tabbata.
To aka. Na'am.
Na farko, kamar yadda yake a littafin At-Tibyan na Sheikh Tusi, a yayin da yake sharhi da tafsiri na ita wannan aya din, shine yake cewa faqad bayyana haqiqatas siyami fi ma madha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace mun bayanin me ake nufi da azumi akan abin da ya wuce.
Akrama.
Yace amma wallailu, dare na ɗin nan da ake faɗa, huwa ba'da ghurubi shams, ba nuna mana za a yi ba.
Kenan yanzu a taƙaice nan wurin yana ta'arifin dare ne kenan akramakallah.
Eh, ba nunawa za a yi ba. Yawwa, yana gaya mana yana son yaushe zai dare zai zo. Yana cewa dare baya zuwa Sai menene?
To.
Wallailu huwa ba'da ghurubi shamsi.
Akarmakallah.
Dare ai yana zuwa ne bayan rana ta yammatu, ta faɗi, muke cewa kenan. Kaji ɗaya kenan ko? Wa alamatu dukhulihi, alama ta shigar dare, suqutul humrati. Shine a ga cewa wannan ja idan rana ta yamma ko za ta faɗi. Idan rana ta yamma, To yayin da ta yamma ɗin nan za mu ga cewa wani jan haske ya bayyana ta ɓangaren gabas, alhumra almashriqiya, wannan jan haske da yake bullowa ta ɓangaren gabas.
Akarmakallah.
Sai aka yake cewa fa'iza ghabat shamsu, idan rana ta ɓuya. Haka ne ko? Ka ji abin da yake faɗa, idza ghabat shamsu, idan rana ta ɓuya.
To, ta faɗa kenan.
Yawwa, idan rana ta faɗi, ta ɓuya, ɓuya wato a gaba a ganin Ka gani?
Ba a ganin ta.
Ka gani? Shine sai yake cewa kafin nan yake cewa wa alamatu dukhulihi al-istizhar, wa alamatu dukhulihi ala al-istizhar huwa suqutul humra. Alamar dare ya shiga shine a ga wannan ja na gabas, jan haske na gabar babu shi, ya faɗi, ma'ana giyabuhu, Babu shi, ya ɓata.
Ya ɓata.
Yanzu gabas ta yi menene? Ta yi duhu.
Na'am, akarmaka.
Yanzu gabas ba ja ba ce, ta yi duhu.
Akarmakalla.
Wa iqbalu sawadi minhu, idan jan hasken nan ya tafi sai a ga gabas ta yi duhu.
Na'am, akarmakalla.
Ya ce idan aka ga haka, jan haske ya tafi, duhu ya zo, shine sai a ce to yanzu dare ya shiga, to wannan lokacin ne za ka ajiye azumi.
Akarmakalla. Kenan ana akarmakalla, idan muka duba ma kan ita wannan kalma ɗin ta lail, da za a yi ta'arifin ta, tumi take nufi?
Shi ne abin da muke faɗa, wannan duhun dare ya shigo. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wannan duhun dare ya shigo.
Ba wani ma ja in ja.
Yauwa, ba wani abin nan a mataki na Alkur'ani. Wannan kuma magana haka nan kuma ma ba ma Shekhu Tusi ba, Tabarsi shi ma da yake dan guda biyu zan faɗa.
Na'am malam. Akarmakalla.
Wannan ina son ce mashuhuri ne na makarantar Ahlul Baiti cewa abin da ake nufi kenan. Abu na biyu kuma yake ce a cikin tafsir na Tabarsi, Majma'ul Bayan, shi ma ya yi bayani akan cewa abin da ake nufi ɗinnan thumma atimmu siyama ila layli ɗinnan shine cewa na farko a ga alhumrar mashriqiyya ta tafi, wannan ja ɗin na gabas babu shi, Duhu ya zo, a ga kuma rana ta ɓace babu ita.
Babu shi.
Ma dama gabas da haske, yamma da ragowar rana, to bai halatta a ajiye azumi ba.
Akar
Wannan shine ka'ida a mashuhuri na makarantar Ahlul Baiti.
Bisa doro.
Yauwa, yaushe ne za ka ajiye azumi? Yayin da jan haske na gabas ya tafi, duhu ya zo, kuma rana ta ɓace babu ita.
Na'am, akarmakalla.
Ya ce wannan shine mashuhuri. Wato idan jan haske na gabas ya tafi, duhu ya zo, rana ta ɓace babu ita, wannan yake nuna yanzu dare ya zo.
Dare ya shigo.
A mataki na Alkur'ani kenan.
Akarmakalla.
Wannan kuma maganan da muka faɗa ba wai kawai malamai na a matakin tafsiri kenan ko? Wannan a matakin tafsiri na malamai na makarantar Ahlul Baiti shine ra'ayi, shine abin da suka tafi a kansa. A mataki na riwayoyi ma mashuhuri akan wannan magana take. A mataki na fatawar fuqaha'u da aikin da fuqaha'u na makarantar Ahlul Bait a kansa suke ciki mashuhuri din shine haka, cewa mutum bai halatta gare shi ya ajiye azumi ba sai ya ga waɗannan abubuwa guda biyu sun tabbata. Idan rana ta faɗi, rana ta yamma, wannan haske na gabas, jan haske na gabas ya bayyana, to sai ya tafi, duhu ya zo, rana babu ita, an ga ba rana kwata-kwata, sannan ya halatta mutum ya ajiye azumi.
Na'am, akarmakalla.
Kaga shine a Ƙur'ani, shine a matakin riwayoyi, shine a matakin fatawa, shine a matakin aiki na malamai na makarantar Ahlul Baiti.
Akarmakalla.
Idan muka koma janibin malamai na makarantar Ahlus Sunna, shi ma mu ce nafsu shay. Ta ɓangaren.
Gashi ma saura minti 1, malam.
Har mun yi minti nawa kenan, malam?
Minti 20 kenan.
To ala ayi halin mu dan minti 1 ko? To babu laifi. Wannan kuwa magana din, idan muka tafi wannan tafsiri na Fakhrul Razi, a nuna mana wannan littafin.
Akarmakalla.
Tafsiri na Fakhrul Razi littafi ne na makarantar Ahlus Sunna ko? Afwan, tafsirut Tabari, Jami'ul Bayani an Ta'awil Ayil Qur'an na Ibn Jarir at-Tabari. Wannan dai sanannen littafi ne na tafsiri na Makarantar Ahlus Sunna munasabobi daban-daban mukan nuna wannan littafin.
La shakka wala shubha. Akramakallah.
A cikin juzu'i na 3 shi ma a shafi na 264.
To akramakallah, ko za mu je hutu?
Mu nuna in muka dawo sai in muka gama sai mu dawo ko?
To ba laifi insha Allah.
Yawwa. Na'am. A nan yake cewa shi ma yake faɗan tafsirin nan yake cewa doguwar magana ya ɗauko amma iya gurin nake faɗa. A ƙarshe aka ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza aqbala al-lailu min hahuna wa daraba bi yadihi nahwa al-mashriq faqad aftara as-sa'im.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Akramakallah.
A ƙasa ma yake cewa a wani gurin shi ma yake cewa ai atimmu siyama ila al-laili fa idza jaa al-lailu fa huwa muftirun fa idza sha'a akala wa in sha'a lam ya'kul.
Akram. Na'am. Na'am.
Ka gani yake cewa na'am, fa idza haka na ce ko fa idza jaa al-lailu fa huwa muftirun fa in sha'a akala wa in sha'a lam ya'kul.
Fa in sha'a kenan. Na'am. Na'am akrama.
Ko yake cewa me a nan annabi yake cewa har nuna gabas yayi a riwaya din ta sama suke cewa annabi ya nuna gabas.
Eh.
Yace ai lokacin da ake ajiye azumi shine ya nuna yake ta idza aqbala al-lailu min hahuna, ya nuna gabas yace idan dare ya zo ta nan ta gabas, wato ba wato yaushe ne dare sanda duhun nan zai zo.
To. Allahu akbar. Na'am akramakallah. Eh. Eh.
Kuma haka malaman ma suka fassara a mustawar ruwaya a mafi ingancin littattafai a makarantar Ahlus Sunna shi ma haka abin da suka faɗa kenan.
Na'am. Akramakallah. Eh. Ba a canza ba kenan. Na'am. Suka fassara. Na'am.
Muna iya dawa daga hutu yawwa.
To ba laifi malam. To malam muna godiya sosai insha Allah za mu tafi in mun dawo ɗin sai ya zama an kammala sauran bahasi ɗin.
To babu laifi.
To masu kallon mu muna fatan ana bibiyar wannan shiri ɗin, saboda haka za mu tafi hutu, muna fatan za ku dakace mu.
Watan Ramadan ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faro wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. Rabbana ƙaro salati ga Muhammad abban sufati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shehu Usmani, sannan da Imamu Khomeini, da Zakzaki Sharafuddini, mabiya Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu sauraron mu, baitoci ne muka samu, ku biyo mu cikin waƙenmu kan bautar Allah ta'ala.
To alhamdulillah masu kallon mu barkanmu da sake dawowa. Saboda haka za mu koma wajen malam don ci gaba da jan lokaci na shan ruwa a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam bismillah.
To malamin ji ita wannan ruwaya da ta zo a cikin tafsiru Tabari cewa annabi ya nuna gabas da hannunsa ya ce ai sanda mutum zai sha ruwa shine idza aqbala al-lailu min hahuna, sai annabi ya nuna gabas ya ce sai dare ya zo ta gabas, ma'ana sai gabas ta yi duhu sannan za mutum zai sha ruwa.
Na'am. Na'am.
Faqad afṭara as-sa'imu, idan gabas ta yi duhu dare ya zo shine sannan mutum zai zama ya sha ruwa.
Kenan an ba shi ijaza wannan lokacin.
Yawwa, yawwa, can a ruwaya ta ƙasa ya ce idza jaa al-lailu. Haka wannan magana ɗin asalin ita wannan magana kafin na nuna ta shi ma a Fakhrul Razi ya yi ishara da shi ma can na abin da ya sa na ɗauko waɗannan can na kawo littafi ne wanda Ibn Taymiyyah ya yarda da shi.
To akramakallah. To shi tafsir ɗab.
Yawwa, shi tafsiri na Ɗabari.
Na'am akramakallah.
Nan kuma Duk da Fakhrul Razi daman abokin Ibn Taymiyya ya yi masa raddi.
To kai shi makalla.
Saboda haka na haɗa makarantu ne.
Na'am malam.
Yauwa.
Kuma duk na 'yan uwan mu Ahlus sunna.
Yauwa, na maka na yan uwan mu Ahlus sunna ko?
Na'am malam, ahsantum.
Yauwa. Nan kuma tafsir Fakhrul Razi shi ma a bisa waccan aya, waccan ruwaya din da aka kawo ta a cikin Fakhrul Razi ɗin, waccan doguwa, yake cewa huwa ma ruwaya an Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To. To.
A nuna mana wannan a cikin tafsir Fakhrul Razi.
To akramakallah.
Ka gani ko? A wannan tafsiri din a juzu'i na 5 wanda Darul Fikir suka buga, a shafi na 121, a cikin qauluhu ta'ala thumma atimmu siyama ila layl, yake cewa ya ce cewa idza aqbala al-laylu min hahuna.
Na'am. To. Na'am. Siyama Na'am.
Kaga a can ya nuna annabi ya nuna ta ina yake nufi ko wa adbara an-naharu min hahuna.
Na'am. To, ƙwarai.
Sannan wuni ya ce idan dare ya bullo ta gabas, wuni ya tafi ta yamma.
Akramakallah. Allah.
Wato yanzu gabas babu jan haske, duhu ya zo, sannan babu rana a yamma, duk babu su.
Maza Haka ne malam. Kenan nan akramakallah, manzo Allah ya sake karantar da mu bana, ya kwatanta mu cewa ga inda dare yake tahowa.
Manzon Allah ya ƙara karrarawa. Yawwa, ga yadda ga lokacin da za a sha ruwa.
Na'am akramakallah.
Haka ne ko?
Ahsantum.
Sai yake cewa ci gaba da nuna mana, yake cewa wa qad gharabat shamsu faqad aftara as-sa'im. A nuna mana idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa qad gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im.
Akramakallah. Na'am.
Yake cewa fa hadha al-hadith yadullu ala anna as-sawma yantahi fi hadha al-waqt. A sharhin sa a riwaya suke cewa annabi ya ce idan dare ya zo ta gabas, wuni ya tafi ta yamma.
Na'am. Shi fakarar daji. Na'am.
Ko sai yake cewa wato wani irin tafiyar wuni ake nufi? Rana ta babu rana ta tafi, rana ta yi gurubi, ko rana ta tafi babu ita.
Akramakallah. An daina ganin ta.
Ya ce faƙad afɗara sa'imu, wannan ne lokaci haƙiƙa to mai azumi ya sha ruwa kenan.
Na'am.
Sai yake cewa fa hadha alhadithu, wannan hadisi ya dullu yana nuni ala a bisa cewa anna sauma, cewa shi azumi yantahi fi hadha alwaqti, yana karewa ne ai a wannan lokacin da babu haske a gabas, babu jan haske a gabas, babu rana a yamma.
Akramakallah. Na'am. Akar. Na'am malam.
A nan wannan kaji wannan magana ɗin ko?
Mun ji wannan hadisi malam.
To asalin ita wannan riwaya ɗin za ka ga daga wannan take.
To. To.
Asalin riwayar daga sahihu take, daga Sahihul Bukhari take.
Akramakallah. Na'am. To.
Ka gani a Sahihul Bukhari ta zo asalin riwaya ɗin.
To akramakallah.
Ga riwaya ɗin ana iya nuna mana.
Shi ma Bukhari ɗin.
Ana iya nuna mana asalin riwaya ɗin.
To ba laihi malam.
Yauwa, asalin riwaya daga Sahihul Bukhari take.
San.
A Sahihul Bukhari yake cewa gashi nan, Sahihul Bukhari dai ba littafin Shi'a ba ne ko?
Akrama kowa ya sani ai malam.
Haka ne ko?
Eh, in dai ba wanda yake so ya kawo abin.
Ba littafin Shi'a ba ne ko? Sai dai wala Allah sai dai in ita wannan riwaya za a ce yanzu an bar wa Shi'a kuma sai mu ce to madalla muna maraba da zancen manzon Allah.
Akramakallah. To. Akramakallah. Na'am malam.
Yauwa, to shine a cikin wannan littafi din Sahihul Bukhari yake gaya mana a cikin shafi na 470 a babu man mata wa alaihi siyam.
Akramakallah. Aha. To fa. To malam.
A cikin wannan babun, wake babun ƙasa ne, babu mata ya hillo fitru sa'im.
Na'am malam. Na'am.
Ka gani ko? A cikin wannan babi ɗin wa afṭara Abu Sa'id al-Khudri hina gaba qursu shamsi.
Hadisi na nawa kenan malam?
Kaji babin fa abin da yake cewa babu mata ya hillo fitru sa'imi, babun yaushe ne ya halatta mai azumi ya sha ruwa, ya ajiye azumi.
Akramakallah. Aka a haddada lokaci kenan.
Yace sai ya ce wa afṭara Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya sha ruwa.
Na'am.
Yaushe ya sha ruwa? Hina ghaba qursu shamsi, yayin da
Kasko.
ainihin
Kaskon rana.
kaskon rana ake cewa ko da ni zaka zan ce ƙwayar rana, kaskon rana ya ɓuya.
Akramakallah. Akramakallah. Na'am. Gafarta malam.
Yauwa, to a cikin wannan hadisi mai lamba 1954 ya kawo yake cewa ƙala, ba sai na karanto abin nan ba, ƙala ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza aqbala al-laylu min ha huna wa adbara an-naharu min ha huna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im.
Akramakallah. Na'am. Gafarta malam. Na'am. Na'am.
Yace idan rana ta bullo ta ina, ta nan gabas, afwan, dare ya bullo ta gabas, wuni ya tafi ta yamma, Rana ta ɓuya ko?
Gafarta malam. Na'am. Bulu. Ƙwarai, tafa ko.
Rana ta faku. Sai ya ce faqad afṭara sa'imu, to nan ne mai azumi ya sha ruwa, ya ajiye azumi.
Na'am malam. Lokaci na'am akramakallah.
Ko wannan kaji wannan ruwaya din, ai gundarin ruwaya ce a nan maka kawo.
Akramakallah mun ji. Eh, ƙwarai haka yake.
Akwai wata irin ta ma dai a cikin ta din dai, shi dai a cikin wannan babi din dai ka gani cewa ita ma doguwan aka ɗauko magana cewa kaza kaza, shine yake cewa sun maƙala idza ra'aytumul layla faqad aqbala min hahuna, idan kuka ga dare ya fito ya zo ta gabas, ko faqad afṭara as-sa'im, to wannan haƙiƙa mai azumi yayi buɗe baki.
To dai Bukhari ɗin. Na'am. Na'am. Akramakallah, wani abin hikima cikin duk waɗannan ruwayoyi da kuke karanta, duk sai ka ji sha dare dai suke ne.
Da dare suke gaya mana, ba suna magana kawai mujarradin faduwar rana ba. Kuma don haka ne shi isa za mu ga a cikin nan sai mu ga da Ibn Hajar al-Asqalani ya zo sharhin wannan, ya zo sharhin wannan ruwaya din, sai ya gaya mana fa haƙiƙa a mataki na ruwaya, in dai hadisi ne, in dai shan ruwa ne a sunna a hadisi da ya zo a ingantaccen littattafai, shine menene wannan lokacin a ce dare, duhun dare yayi.
Ya Allah. Allahu akbar. Na'am. Na'am malam. To. Na'am. Akramakallah. Na'am malam. Aiwa dare ake magana.
Fathul Bari gashi nan ko a cikin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa a cikin juz'i na 4, waɗanda suka buga wannan littafin shine al-Maktabatu Salafiyya.
Akramakallah. Na'am malam. Allahu akbar. Kitab wa sunna.
Al-Maktabatu Salafiyya, maktaba ɗin Salafawa suka buga littafin.
Na'am akramakallah.
A ciki abun al'ajabi da yake sharhin abin nan ɗin ya kawo ruwayar, ba sai na karanto ta batun da mun karanta can, yake cewa qauluhu idza aqbala al-lailu min hahuna.
Da ayya. Na'am malam.
Yace ai faɗin annabi ɗin nan cewa idan dare ya bullo ta nan, me yake nufi? Ai min jihatil mashriq, ai idan dare ya zo ta ɓangaren ta fuskar gabas.
To ya ƙara sharhi, ya ƙara bayyana.
Kama fil hadithin alladhi yalihi, da wannan hadisin na ɗaya da na biyun duk haka suka ce ko sai dare ya zo ta ina?
Na'am. Akramakallah.
Ta ɓangaren gabas idan dare ya zo ko?
Ta gabas.
Yake cewa na'am, wal muradu bihi, me ake nufi dare ya zo ta gabas? Ya ce wal muradu bihi wujudu zulmati hissan.
Na'am. Allahu akbar.
Abinda ake nufi da dare ya zo, ai duhu yayi, kaga duhun nan, me shine hissan, ba hukuman ba, ba wai ce a to ai yanzu to zaka hukunta cewa dare yayi, a'a, ya ce kaga duhu kuru-kuru.
Allah hissan. Ya Allah. Allahu akbar. Hissan. Eh. Gafarta malam.
Hissan ya faɗa, a ga duhu bil ainil jariha, a ga duhu da ido.
Na'am ƙwarai. Wanda za a yi na'am akramakallah. Na'am.
Ya ce shi ake nufi da cewa wannan aqbalal lailu, a ga duhun nan ta gabas.
Dare ya shiga. Na'am. Akramakallah.
Shine yake cewa a ci gaba da nuna mana akwai 'yan ragowar magana, akwai 'yan ragowar magana.
Na'am.
Ka gani, wa zakara fi hadha alhadithi thalathata umur.
Akramakallah. To.
Yace a hadisin nan an amfaɗi, wa dhukira fi hadha alhadithi thalathatu umurin, an faɗa al'amura uku a wannan hadisin.
Na'am. Na'am malam.
Menene ya ce? Li annaha wa in kanat mutalazima fil asl lakinnaha qad takunu fil zahiri ghayra mutalazima. Yace waɗannan abubuwa uku da aka faɗa, duk da cewa a asali abubuwa ne da ba yanda za a yi ɗaya bai ya tabbata ba, ya tabbata sauran ba su tabbata ba, amma a zahiri ana iya ganin su ba su tabbata ba gaba ɗaya.
To. Ba tare. Akramakallah.
Yake cewa faqad yuzannu iqbalu al-layli min jihati al-mashriqi wala yakunu iqbaluhu haqiqatan.
To.
Tana iya ke cewa tana iya wa ai zaton cewa ga dare ya zo din, duhu ya zo ta gabas, a ce kuma menene?
Ya ce rana ba ta.
A ce rana, a ce kuma rana bata babu, a ce akwai rana a yamma. Wato in dai rana za ta zo, duhu zai zo ta gabas, to rana za ta kauce ta yamma.
Ba su haɗuwa kenan.
Kafin ne ko ce haka ne, mutalazime ne.
Na'am akramakallah.
Ka gani sai yake cewa li'annaha na'am faqad yuzannu iqbalu al-layli min jihati al-mashriq wa la yakunu iqbalu haqiqatan bal li wujudi amrin yughatti daw ash-shamsi. Tana iya wa dare ya zo a haƙiƙa, amma ko kuma daren a yi zaton ya zo, amma a haƙiƙa sama ta yi hazo, hazo zai rufe hasken rana a yi zaton dare ya zo, ko kuma garin da yake da duwatsu sai ya kare hasken rana a zaton dare ya zo, amma a haƙiƙa menene daren bai zo ba.
Ko gajimare da sauransu. Akramakallah.
To yana nufin na haƙiƙa ɗin na gaskiya ko sai yake cewa kazalika idbarun nahari, haka nan wannan tafiyar wuni ɗin ko tafiyar
Wuni.
juya ya zaman dare ya shigo ɗin ba in dai ranar ta tafi.
Rana.
Shi isa kaga a can a littafan shi'a mai aka ce hasken Jan haske na yamma ya tafi, sannan kuma rana ta faku, babu rana.
Mhm. Mhm. Mm.
Waɗannan abubuwa in suka haɗu shine menene? Shine dare ya shiga.
Na'am.
Kaga yake cewa wa gharabati shamsu, a nuna mana wa gharabati shamsu wa qawluhu famin thamma qayyida bi qawlihi wa gharabati shamsu, ay ishara ila ishtirati tahaqquq al-iqbali wal idbari.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ka gani wannan yana nuna cewa fa sai fa ranan nan ta kau, sai duhun nan ya zo haƙiƙatan.
Na'am. Allah. Na'am. Akramakallah.
Sannan shine wa annahuma bi wasitati ghurubi shamsi. Yaushe ne za su zo? Idan rana ta faɗi, duhun gabas ya zo, aka ga babu rana gaba ɗaya.
Mm.
Wannan shine haƙiƙanin lokaci da ya kamata ya halatta a sha ruwa. Ko wannan abin da ya faɗa a mustawa na ruwaya kenan.
Akramakallah. Na'am malam.
Idan ka koma a mustawa
Gashi nan dai zahiri ba gumudi. Mhm.
kaga a matakin ƙur'ani ya gaya mana zuwa dare.
Ƙwarai.
A mataki na ruwayoyi me suka nuna mana?
Akramakallah.
Lalle duhun nan sai ya zo.
Shi ma kuma an yi ittifaƙi kenan. Mhm.
Saɓanin haka da aka faɗa ra'ayoyi ne mafi ƙarfin abin. Ruwaya guda ɗaya ce ake cewa mutane ba za su gushe ba da a cikin alkhairi mutuƙar suka menene suka gaggauta ma ajjalul fitra, mutuƙar suka gaggauta yin buɗe baki.
To. Gaggauta. Eh, Allahu akbar. To ana ne akramakallah.
Shine wani malami yake nufin, shi kansa malami ne ba na Ahlus ba na shi'a ba, yake cewa ai abin da ake nufi ɗin nan shine ku gaggauta buɗe baki.
Gafarta ma. Aha. Mhm.
Yanzu mutum duk gaggauta buɗe bakinsa ya halatta ya sha ruwa lokacin rana bata faɗi ba?
Ko lokaci bai akramakallah eh.
Ai ana nufin idan lokacin da ya halatta a sha ruwa yayi, to kada a yi wata wata a sha ruwa.
Na'am.
Yaushe ne lokacin da ya halatta a sha ruwa?
Na'am shine. Akram atimmu siyama ila layl.
A sha ruwa idan dare ya zo. In dare ya zo to kakka jinkirta.
Akramakallah. Eh, ahsantum.
Shine babu ta'aruzi tsakanin a gaggauta buɗe baki a cewa ma al'umma ta ba za ta gushe ba a cikin alkhairi mutuƙar suka gaggauta buɗe baki.
Shine eh ƙwarai haka yake sosai. Mhm. To akan lokaci.
Eh, ka gani ko?
Eh, ba lokaci bai zo ba kuma.
To amma gaggauta buɗe baki yaushe?
Mm.
Lokacin da ya halatta a yi buɗe bakin.
Ƙwarai.
Wa illa duk gaggauta buɗe baki ba a sha da rana ba, ba a sha kuma kafin a faɗuwar ranan ba.
Akarama gaskiya sosai. Ka ce na gaggauta.
Ashe babu karo tsakanin wannan magana. Yana nufin yanzu idan lokacin da ya halatta a sha ruwa ya yi, to a gaggauta a sha ruwan.
Akaramakallah, to wannan fahimta sace kenan.
Malam, kafin mu je nan, sai abin al'ajabi ma sai aka ce ai sunnan khalifa Abubakar da Umar da Usman, ai ita ma yadda ma suke sai ma sun yi sallan magariba ma suke shan ruwa.
Gafarta malam. Eh. To. Mhm. To, yo Allah ka. To malam ya kenan?
So shine din wannan littafi ne sharhi na Muwatta Malik, wannan sharhi na Zarqani a cikin Muwatta Malik.
Kawai ba su ga wannan magana ba kenan. Mhm. To. To akramakallah. Shi ma malam kun zo da shi kenan. To akramakallah.
A nuna mana wannan littafin.
Mhm.
A cikin wannan sharhi na Muwatta Malik, sharhi na Zarqani, a ciki ya kawo mana yake cewa wannan ita ce ga yanda khalifa Abubakar da Umar.
Akramakallah. Mhm. To ga magana take. To.
Kaga wacce ruwayoyin da aka kawo a cikin Bukhari da waye, aka ce an Umar ko aka ce Umar ne ya faɗa, daga Umar aka kawo, ma'ana ra'a wato ruwayan aka rawaito daga gare shi kuma a aikace sunnarsa ce ya haka din.
Inna lillahi. Eh. Mm. Ƙwarai. Ya. To. Eh. Mhm. Inna lillahi ya.
Yake cewa a nan kaga yake cewa anna Umar ibn al-Khattab, anna Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan kana yusalliyan al-maghriba hina yanzurani ila al-layl al-aswad.
Mhm. Ibn al-Khattab. Mhm. Na'am. Na'am. To yani malam eh.
Yace da Umar, ya ce haƙiƙa Umar ɗan Khattab da Usmanu ɗan Affana sun kasance suna sallan magariba lokacin da suke kallon dare, duhun dare ya zo.
To. Mhm. Allahu akbar. An dai gama.
Hina yanzurani ila al-layl al-aswad, ai yake cewa ai fi ufuqil mashriqi inda al-ghurubi, ai sai sun gaggabas ta yi duhu.
Malam kenan an ce sunna ɗin nan wani lokaci kamar wasu ne suke shiga su karkatar da wani abu ku kenan gun.
Bayanin dai da muke so mu yi kenan. Ka gani ko yake cewa inda wa huwa ma'ana qawlihi, ya ce wannan shine ma'anar faɗin annabi wacce ruwaya ɗin kenan, idza aqbala laylu min ha huna wa adbara an-naharu min ha huna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im.
Na'am. Mhm. To. Na'am malam. Akramakallah. Mhm. Mhm. Allah.
Yace idan dare ya bullo ta gabas ɗin nan, ko mun ji me ake nufi wannan ruwaya da muka karanta, ce wannan shine lokacin Ko?
Mhm. Ya ƙwarai. Mhm.
Ya ce wannan shine lokaci.
Shan ruwa.
Amma akwai wata magana da ya faɗa, ya ce rawahu shekani, wacce ruwaya da muka faɗa yanzu muka ce Bukhari ya faɗa, ya ce Muslim ma ya rawaito ta.
To.
Cewa sai a wannan ne lokacin shan ruwa.
Shekhani. Na'am.
Ka gani ko? Sai yake cewa a nan yake cewa qabla an yuftira thumma نعم فقد أفطر الصائم، رواه الشيخاني، أي أقبل من جهة المشرق وأدبر من جهة المغرب قبل أن يفطر ثم يفطر ثم يفطران بعد الصلاة.
Ba'da salati.
Eh, wato in muka ɗauka jiyan da magana take ai yake cewa inna Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan kana yusalliyan al-maghriba hina yanzurani ila al-layl al-aswad.
Na'am malam. Allahu akbar. Kaji nukuta muhimma malam. Na'am.
Ka gani?
Allahu Ba ahmar ba.
Shine a nan gurin kenan qabla an yuftira, kafin su sha ruwa, thumma yuftirani ba'da salati, sannan sai su buɗe baki bayan sun yi sallah.
Akramakallah. Akram.
Wa zalika fi ramadana.
Allah.
Yaushe suke wannan? A watan Ramadana haka suke yi.
Allah, tafsilin ya ƙara bayyana cewa wani lokaci ne.
Ka gani? Sai yake ga fa kana yusri'ani bi salatil maghribi la'annahu mashru'un ittifaq. Wa ga dai sharhin wannan, duk wani abu da zai zo gaba daga baya kuma sharhin wani ne.
Allahu akbar.
Amma ya gaya mana sunna ta Khalifa Umar da Uthmanu dan Affana cewa yadda suke sai ba sa yin sallar magariba sai duhun nan ya zo.
Ga dai sunna haƙiƙatan. Akram.
Ya ce kuma shine wannan ma'ana ta wannan riwaya din da Bukhari da Muslim suka rawaito.
Akram. Na'am.
Haka ne ko? Yake cewa kuma bayan sun yi sallar nan sai su je su yi buɗe baki.
Akramakallah.
To.
Nan mai kallo wani lokaci zai ji cewa to da kamar in an samu irin wannan masu gaggauta ɗin yanzu sai ya ji wannan abin azumin shi na baya kenan.
Eh, ni abin da nake so na ce, kamar yadda na faɗa, zan rufe maganar a nan mu karkare wannan karatun.
To gafata malam, gashi lokacin, gashi lokaci saura minti 1 malam.
Abin da nake so na to abin da nake so na ce shine a makarantar Ahlul Baiti lokacin shan ruwan nan bai halatta mutum ya sha ruwa ba ya kai azuminsa ya buɗe baki ba sai idan hasken gabas ya yi duhu, wannan jan haske na gabas ya tafi, duhu ya zo, sannan kuma babu rana a yamma.
Akramakallah. To. Na'am. Na'am. Wannan ita ce ƙa'ida kulliya.
Wannan abu guda biyu in suka tabbata hakikatan, sannan ne lokacin da ya halatta a sha ruwa. Amma wannan ra'ayin kawai Shi'a ne suka zo da shi. Na ce a'a, a littattafai na Ahlus sunna ma waɗannan nan ta zo.
Akramakallah. Gafata malam.
Gashi mun gani a mataki na Ƙur'ani haka yake, a mataki na ruwayoyi haka yake.
Sihaf. Akramakallah.
Ashe mataki saɓanin da aka samu a ƙasan Ƙur'ani da ingantattun ruwayoyi ne, mafi yawancinsa ra'ayoyi ne da wasu ijtihadodi da tawiloli.
Bale. Malam muna godiya.
Amma abin da nake so na ce shine mu yanzu dalilin mu kenan.
Na'am malam. Gafarta malam.
Amma kai da ka yadda cewa ka je ka sha ruwanka rana ko tana tsakiyar sama ne ko tana gefe, idan haka ne fahimtar ka, ka je ka yi, mu ma ka ƙyale mu me ya tamu.
Ya Allah. Allah. Kullu nafsin.
Ko Allah shi ne yake karɓan azumi, azumi na Allah ne kuma Allah yake ba da ladan azumi, ba ni ba ne ba kai ba ne.
Allah. Akan na'am kenan ba hukunci ba ne.
Yawa. Shi kenan.
Na'am.
Yau wani yanzu ba na ce masu shafa lokacin da suke sha su daina sha ba, su ci gaba da shan su in sun gane magana ta sun karɓa fabihi madalla da karɓan magana ta.
Akan Eh. Akan maka. Eh, madalla.
Amma idan sun ji ni ɗin kuma dai suka ji za su ci gaba da shan nasu, to ba cewa ne in kuka yi kun zama kaza kaza, a ku je Allah ne yake karɓa azumi, in ya ga dama ya karɓa naku, in ya ga dama ya ƙi karɓa, haka na kowa da kowa Allah shi ke karɓa, in ya ga dama ya ƙi karɓa.
Akan Akan haka.
Allah ya sa mu dace.
Bale. Ilahi amin. Malam muna godiya sosai, Allah ya biya.
To insha Allah.
To masu kallon mu za mu sake koma, muna fatan za ku biyo mu muna dawowa.
Ga Ramadan ya zo tashar Alwilaya TV na murna. Ga Ramadan ya zo tashar Alwilaya TV na murna.
Da sunan Allah makaɗaici na yi nufin zan yi kasida.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Rabbi ka ƙara mini baiwa har ilhama in ida.
Mi ta ibada dangina.
Da taimakonka nake yin waƙa sai ka lamince ka yarda.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Rabbu ka yarje in yi waƙe.
Ka isar gun dangina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Ya Rabbi, ka ƙara tsira aminci gun safiyayye a halittu.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wa baiti tsarkaka, na riƙe hanyar ‘yantattu.
Mita ibada dangina.
Kasafi na tunuhu manzo ya ce mana, ya jama'a, kar da ku zautu.
Da Ramadan ya zo musulmi.
Na riƙe alin annabina, na riƙe alin annabina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Rabbi, ka ƙara ninka salati gun manzanka wanda ka aika.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wanda ka baiwa ƙur'ani wa ahli baiti tsarkaka.
Mita ibada dangina.
Suna riƙe iyalan annabi tuntun hanyar suna ɗauka.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Adibu auladakum ala salasa khisalin, ‘yan uwana.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Labbaika Imamu Allama El-Zakzaky mazalum sanina.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Alakaro lafiya a gurinka mujaddadi gausu zamana.
Mita ibada dangina.
Ala karɓi shahadar mabiyanka da ‘ya'yayanka ya shaihina.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Duk wuya duk daɗi, alabar mu a hanyar ‘ya'yan annabina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Musulmi, assalamu alaikum, ga Ramadana ya zo mu lura.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Shi azumin watan Ramadana ibada ce Rabbi ya tsara.
Mita ibada dangina.
Shi ya rubuta ta a Ƙur'ani, a cikinsa har yayi bishara.
Ramadan ya zo musulmi.
La'allakum tattakun ya ce kuma dage mu samu ya ikhwana.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Shi azumi babban makaranta ne, takawa yake koyarwa.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Don haka sai mi taka tsantsan don takawar mu ta yi ɗorewa.
Mita ibada dangina.
Ko da watan Ramadan ya shuɗe, duk darasin sakar mi zubarwa.
Ramadan ya zo musulmi.
Ya jama'a, musa takawa.